Gunki na buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin mai taken Lokaci Ne wanda Ummu Mumtaz ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darasin da ke cikin wannan labari. Acaɓa ne ya tsaya a ƙofar wani gida matsakaici na masu ƙaramin ƙarfi. Lawal mai kimanin shekaru 30 a duniya ya fito sanye da yadi a jikinsa mai sauƙin kuɗi. Ɗinkin tazarce ne, kansa sanye ke da hula, hannunsa riƙe da baƙar leda. Ya sallaba ɗan acaɓan ya sanyo kansa cikin gidan. Bakinsa ɗauke da sallama, fuskarsa a haɗe babu alamun fara'a ko kaɗan. Kamar yadda ya tsammani kuwa cikin ransa, zaune ya tarar da matar yayansa tare da matarsa Umaima suna hira hankalinsu kwance kamar ba su da wata matsala a cikin rayuwarsu. Sallamar tasa ce ta sa su dakatar da hirar da suke yi. Umaima da ke shayar da yaronta ta mai da hankalinta zuwa gare shi tare da miƙewa. Fuskarta na faɗaɗuwa da fara'a ta ce, "Sanda zuwa, abban Amir." Ta miƙa hannunta na dama ta karɓi ledar hannunsa, inda shi kuma ya karɓi Amir tare da amsa mata sannin da ta yi masa. Ya sa kansa zuwa kewayen su ta mara masa baya. Mata biyun da ke zaune ganin bai kula su ba sai suka haɗa idanu tare taɓe baki suka raka su da harara. Zama yayi kan kujera cikin falo yana cire hular da ke kansa haɗi da share zufar da ta kwanta masa a goshi. Kasancewar lokacin zafi ne, Umaima ta samu guri a gefensa ta zauna haɗi da miƙa masa ruwa na pure water mai ƙarancin sanyi tare da faɗin, "Ka sha ruwa, abban Amir, sanda zuwa, yaya kasuwar?" Fuska a haɗe ya furta, "Lafiya." Jin yanda ya amsa mata ne ya sa ta kalle shi a kaikaice. Cikin zuciyarta take raya ko wane ne kuma yau ya taɓo mata birkitaccen mijin nata da komai ƙanƙantar abu ke bakanta masa rai. "Abban Amir, yau kuma wane ne ya taɓo min kai? Naga ka shigo ba a yanda ka fita ba. Allah dai ya sa lafiya." Ta yi maganar tana karɓar Amir ɗin da ke hannunsa mai kimanin watanni 8 tare da kwantar da shi a shimfiɗarsa da ke falo ganin yayi bacci. Tsaki ya ja mai ƙaramin sauti cikin dakewar murya ya ce, "Ina ruwanki da abin da ya dame ni? Lalata shi ki kawo min abinci kamun ki sake ɓata min rai, malama." Take ta jiranta ya soso da irin amsar da ya bata daga abin arziki har sai shi da kansa ya karanci hakan akan fuskarta, amma da yake namijin duniya ne sai waskewa da yayi ya ƙara haɗe fuskarsa. Tashi ta yi zuwa kicin ɗinsu da ke ƙaramin tsakar gidan jikinta a sanye. Ta kawo masa abincin ba tare ta sake furta masa ko kalma guda ba tare da zuba masa. Daga haka sai ta koma kan kujera three-seater ta kame kanta, shi kuma ya fara cin abincinsa a natse kamar ba shi ba. Amsa kowar da wayarta ta soma yi ne ya katse mata ɗan gajeren tunanin da ta tafi. Ganin wacce ke kiran nata ne ya sa ta ɗauka ba tare ta yi jinkiri ba, saboda bata saba ganin kiran waya daga mahaifiyarta ba saboda wasu dalilai. Ta ce, "Assalamu alaikum amma, ina wuni?" Daga ɗaya ɓangaren Salamatu da ta kasance mahaifiya a wajen Umaima da yaran ke kiranta da amma ta amsa da faɗin, "Lafiya kalau, alhamdulillah. Ya kike da mai gidan naki da kuma Amir ɗin, duk kuna lafiya?" "Lafiya kalau duk muke, ya su Amina?" "To masha Allah, kowa da kowa lafiya kalau. Na ce kin ji labarin gudunmawar da aka yanka muku na auren yayarku ko?" Gaban Umaima sai da ya ba da ƙaramin sauti jin maganar da mahaifiyar tata ta zo mata da shi. Dakewa ta yi gudun kar Lawal ya fahimci inda zancen ya sa gaba ta ce, "Eh amma, mun yi waya da Anta Asma'u tun a ranar ta faɗa min." Muskutawa amma ta yi ta gyara zamanta tare da faɗin, "To sai ki san duk yanda zaki yi ki samu ki tura musu a lambar account ɗin da suka tsaida za a tura kuɗin. Kar kuma na sake ji kin zo da wani uzurin baki da shi, kina ji na ko?" Wani ƙwallon da ya tokare mata makoshi ta haɗiye tana danne takaicin da ke taso mata. Don kar ma Lawan ya fahimci inda zancen ya dosa ta gazarce da cewa, "Ok, insha Allah." Daga haka suka yi sallama ta katse kiran tana mai tunanin ta inda za ta samu ₦15,000 tunda ita ba sana'ar fari ba ballantana na baki da har za ta iya ba da wannan contribution ɗin. Sai da ya kammala cin abincin nan tsaf kafin ya miƙe haɗi da cire rigar da ke jikinsa. Ba tare da ya ce mata ƙala ba ya fice daga falon zuwa banɗaki. Wanka ya yi sannan ya ɗauro alwala ya fito jikinsa na da towel ɗinsa da ke shanye a kan igiya yana goge jikinsa. "Umaima, shiga ɗaki ki ɗauko min tirikwata na baƙi da rigar da nake haɗawa da ita." Lawal yake faɗa wa Umaima a lokacin da yake zama akan kujera. Fuskarsa na washe daga ɓacin ran da ya shigo da shi gidan. Umaima take kwance akan doguwar kujera three-seater ta yi rigingine tana kallon silin kamar mai son tantance wani abu. Nan kuwa tunani ne shakare a cikin kwakwalwarta sun mata rubdugu, bata san ma yana magana ba. Jin bata amsa masa ba ne ya sa shi kallon inda take, wanda nan take ya fahimci bata ji shi ba. Hakan ya sa shi jin babu daɗi a cikin ransa, saboda yana da yaƙinin cewa maganar da ya yaba mata ne ya sa ta shiga zurfin tunani domin son gano laifin da ta yi masa daga dawowarsa gidan, tunda ne da safe kafin ya fita lami lafiya suka rabu da juna. Nan kuwa bai san cewa ita Umaima banda damuwarsa har ma da nata personal issue ɗin da ya zabge nasa damuwar Wajen kaso 75% ba. Tunaninta ya lula can tunanin rayuwarta ta baya ne da suka faru a mabambantan lokuta, wanda hakan ya sa bata ji dukkan kiran da yake yi mata ba, har sai da ya zo inda take ya sanya hannunsa akan goshinta sannan ta dawo hayyacinta. Tunanin me kike yi ne ina ta miki magana ba kya jina? A hankali ta sauke ƙaramin numfashi tana nemo ƙaramin murmushin da ya fi kama da yaƙi ta yaɓawa fuskar ta ta ce, babu komai, me ka gani? Zama ya a gefenta tare da riƙo hannunta duka biyu yana mai kallon tsakiyar idanuwanta ya ce, ya zaki ce min babu komai bayan gashi nan fuskar ki kaɗai bai nuna min babu komai ɗin ba? Yayi maganar cike da kulawa tare da damuwa a cikin muryarsa, wanda hakan ya sa Umaima kallon cikin idanuwansa domin son gano cewa wai shin da gaske ne har cikin zuciya Lawal yana son ta kuwa? Ya kuma damu da damuwarta kamar yadda yake nuna mata a lokuta mabambanta idan wani abin ya haɗo ta da shi? Umaima, magana nake miki fa, baki bani amsa ba, kin tsaya kina kallo na. A hankali tace, ba komai ba ne. Dama kawai tunanin abin da na aikata gare ka ne da yasa na cancanci irin waɗannan sabbin halaye. Na bakanta min rai akan dalilai marasa ƙarfi daga gare ka, wanda a farkon auren mu ba hakan na saba gani daga gare ka ba. Ta ƙare maganar muryar ta na karyewa alamun dab take da fashewa da kuka, domin kuwa ita ɗin na cikin jerin mata ne masu sauran kuka, ballantana kuma ga abubuwan da ke neman sanya ta cikin damuwa a 'yan shekarunta da bata taɓa tsammani ba. Ya ji babu daɗi ƙwarai na ganin ya sanya Umaima zubar da hawaye akan laifin da bata aikata masa ba. Matse hannayenta da ke cikin nasa yayi cikin son lallashinta ya ce, ki yi haƙuri Umaima, ya kamata a ce zuwa yanzu kin gama karantar halayyata ta kowace fuska, domin kuwa ina cikin jerin maza masu saurin fushi da kuma saurin saukowa. Sannan kuma a lokuta da dama na sha faɗa miki, idan kika ga na shigo gidan nan ba a yanayin da na saba shigowa ba, ki nisance ni har sai lokacin da ni karan kaina na sako na neme ki domin gujewa ɓacin ranki kema. Tunda kin san cewa idan raina ya ɓaci bana iya fahimtar kowane irin abu har sai ni da kaina na sako daga dokin zuciya. Amma ki yi haƙuri kin ji, insha Allah zan yi ƙoƙari wajen ganin na sauya halayena. Ɗan ƙaramin murmushi ta yi duk da bai kai cikin zuciyarta ba ta ce, to shikenan komai ya wuce, ni ma ka yi haƙuri akan rashin fahimtar ka da na yi. Dama ni baki yi min komai ba, wani ne dama ya ɓata min rai a kasuwa, amma yanzu na ji raina ya huce, kuma na san ba komai ba ne ya kawo hakan sai dan kasancewa na tare da ke hasken rayuwata Umaima. Ya ƙare maganar cike da soyayya a lokacin da ya janyo ta jikinsa, sai kuma labari ya sha bamban. Sai da suka gama shan soyayyar su, Lawal ne ya fara tashi ya gyara jikinsa, sannan Umaima ma ta tashi, wanda Amir da ke bacci ya farka da kuka sosai, kasancewarsa yaro mai tsananin rigima. Lawal ya ɗauke shi yana lallashinsa, amma kamar wanda ake ƙara ziga shi. A gaggauce Umaima ta fito, ta karɓe shi ta zauna akan kujera ta fara shayar da shi. Lawal ya zauna a gefenta yana dungure masa kai a hankali ya ce, amma dai baba baka yi min adalci ba. Ai idan wannan wani ne ya ɗauke ka ba ni ba, sai a yi tunanin ko tsininka ake yi. Wai kai ma yaro ƙarami da kai, ka san uwarka ko? Wato tana karɓar ka har da yin shiru. Amma ni babu yanda ban yi da kai ba, sai kake ƙara volume ɗin kukanka tsabagen sharri, saboda uwarka ta ce ban ɗauke ka ba dan na gabata nan ko? Cikin dariya Umaima da zuciyarta ke cike da ƙaunar ɗan nata mara misaltuwa ta ce, kai abban Amir, mitan naka ya isa haka nan mana, kar ka sa min yaro a gaba dan Allah. Kuma ai ba laifi yayi ba, da gaskiyarsa babu yaron da zai farka kamar Amir bai nemi mamansa ta bashi mama ya sha ba. Tashi Lawal yayi ya shiga ɗakin su yana jin daɗin ganin Umaima ta sake sosai kamar yadda yake so. Yace da ita, ku dai kuka sani. Kaya ya sanya ya fito ya tafi masallaci jin an kira sallar azahar. Umaima ta bi shi da addu'ar dawowa lafiya. Sannan ta zaunar da Amir wanda har rarrafe yake ƙoƙarin yi. Ta shiga ɗaki ita ma ta sanya kayanta. Sallah ta shimfiɗa sai ta idar da sallah sannan ta zuba abincinta ta ci, wanda yau ba samu damar ci tare ba kamar yadda suka saba. Tunanin hanyar da ta samu kuɗin contribution ta fara, wanda hakan yasa ta ji damuwar ta na dawowa sabuwa fil. Tana tunanin ta yadda za ta sama wa kanta mafita saboda ta san halin Amma sarai. Akan wannan contribution ɗin da ba farilla ba sai ta iya yin dogon fushi da ita fiye da tunanin mai sauraro. Wanda ita Umaima damuwarta shine inda a ce cewa suka yi kowa ya ba da abin da ya ga zai iya daidai ƙarfinsa da ba ta da damuwa. Amma fa wai cewa suka yi kowa 15,000 zai bayar. Ko tunanin masu ƙaramin ƙarfi kamar ita da wasu daga cikinsu, tunda ba duka aka taru aka zama masu arziki ba ba sa yi. Sai shegen iya yi irin na Anta Halima za ta wani ce ga abin da za su ba da, saboda ita ta san nata mijin mai arziki ne, sannan kuma tana aikin gwamnati tana ɗaukar albashinta. Wadda ta ɗauka ta kira lambar da ta yi saving da Maimuna.
Saboda tunanin za ta iya samun mafita a wajenta. Kasancewar ita kaɗai ce ‘yar uwarta a gidansu da take iya baje mata kolin matsalolinta. Su haɗu su samo mafita ba tare ɗaya daga cikin ahalin gidan nasu ya samu labari ba. Sallama Umaima ta yi a sanyaye jin an ɗauki wayar. Wa alaiki salam, uwar Amir, ya kike, ya yaro na? Lafiya kalau alhamdulillah, ina Kamila? Yanzu suka fita da babanta sun je rakiyar abokinsa. To yayi kyau, a gaida min ita da baban nata idan sun dawo. Insha Allahu za su je. Ya shirye-shiryen sallah? Alhamdulillah, muna ta fama. Wanda Umaima ta faɗi hakan ne ba wai dan da gaske shirin take yi ba. Wayya na ji muryarki ta yi sanyi kamar baki da lafiya ne. Kalau kike kuwa? Maimuna ta tambayi Umaima cike da kulawa. Wallahi daman kiran ki na yi akan sha'anin auren Anta Hamida. Na san kin ji labarin gudunmawar da suka ce kowa zai ba da, kuma kin fi kowa sanin bani da wannan kuɗin. Sannan kuma ba da dalilin samun su. Shine na kira ki dan Allah ki bani shawarar yanda zan yi, saboda na tabbatar idan ban ba da kuɗin nan ba, amma da sauran 'yan gida ba za su bar ni in sha iska ba. Sun dinga yaɓa min bakar magana kenan, kuma kin san ni ba haƙuri ne da ni ba. Idan ba amma da umma ba, babu wacce zan ɗaga wa ƙafa, sai na rama idan aka faɗa min baka. Ta ƙare maganar cike da damuwa. Haka ne kam, dole ki shiga damuwa. Sannan kuma kin tambayi shi Lawal ɗin ya ce miki ba zai baki ba ne ko kuwa? Maimuna ta tambayi Umaima. Ina tunanin kin riga da kin san halinsa. Ko na ce masa ya bani ba zai bani ba, sai dai ma raina ya zo ya ɓaci a banza. Shi yasa kwata-kwata ban tunkare shi ba saboda gujewar matsala. Haka ne, ke ma kin ce wani abu, amma kuma da ki gwada tambayar tasa mana, kar mu je mu yanke masa hukunci babu hujja a hannu. Idan kuma ya ce ba zai bayar ba ne, sai mu san yadda za mu yi, amma in Allah ya yarda za ki ba da gudunmawar nan. Sai an bayo masu zuba idon ganin yaya za a yi kunya. To shikenan, in Allah ya yarda zan tambaye shi, sai mun yi waya daga baya. Daga haka suka yi sallama, Umaima tana ɗan jin relief a cikin zuciyarta kan wannan al'amari. Karfe 10:30 na daren ranar Lawal ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Umaima take zaune tana kallon wani fim da ake haskawa a tashar MBC2 saboda akwai NEPA lokacin. Ta amsa masa fuskarsa sake tana masa da zuwa. Zama yayi a gefen ta ya amsa mata sannin da take yi masa. Kallo kike yi baki bacci ba? Eh wallahi fim ɗin nan nake son ƙarasawa. Gashi kuma na ji ka shiru baka shigo ba, nace Allah dai ya sa lafiya. Ina ƙofar gida tare da Yusuf, shi yasa ban shigo da wuri ba. Babana yayi bacci kenan? Ya tambaya yana leƙen fuskar Amir da yake bacci cikin gidan sauransa na yara. Fankar ƙasa tana kai masa iska. Yayi bacci amma fa sai da na sha rigima, ka san halin mutumin naka ai. Gaskiya kam Amir akwai rigima. Sai ke zaki iya da kayanki. Ya faɗa a lokacin da yake tashi ya shiga ɗaki, hannunsa riƙe da wata bakar leda da Umaima bata san menene a ciki ba, ta ci gaba da kallonta. Tsawon mintuna ya ɗauka kafin ya fito, wanda fitowarsa ta yi daidai da sanda aka ɗauke wuta. Ya yi amfani da wayar da ke hannunsa ya kunna toci, yana cewa Umaima ta kashe socket ɗin TV ɗin, shi kuma ya shige gidan sauro ya bar mata cocilar wayar tasa a kunne. Sai ta kashe sanin ta fita ta je ta yi wanka. Ɗaki ta shiga ta shafe dukkan wani lungu da saƙon da ke jikinta da wani daddaɗan humra da Maimuna ta aiko mata da shi jiya, wanda bata taɓa amfani da shi ba. Riga da wando ne masu laushi da suka kasance na baccinta ta saka tare da hula mara nauyi. Ta fito da mahuci a hannunta ta shiga cikin gidan sauran ta danne musu. Kwanciya tsakiyar Lawal da Amir ta yi tana kallon Lawal da yake yin game a cikin wayarsa. Kamshin da Umaima ya ji tana yi ne ya sa shi kallon inda take a hankali ya ce, "Wannan kamshin turaren ya yi min daɗi sosai Umaima ta." Ya yi maganar a sanda yake janyo ta jikinsa, yana ƙara shakar daddaɗan kamshin saboda ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba. Cikin kunnensa ita ma ta ce, "Thank you sweetie," a salon yadda ya yi mata maganar. Hira suka fara yi na soyayya cike da shauƙi, wanda Umaima ta yi amfani da wannan damar wajen shigo masa da buƙatar ta. Auren Hamidar yaushe ne? Ya wurga mata tambaya a sanda fuskarsa ta fara ɗinkewa daga fara'a zuwa akasinta. Saboda shi fa yana ɗaya daga cikin mazan da wallahi ko da wasa ba su da hannun kyautar kuɗi wa matansu, ballantana kuma wasu 'yan gama gari, saboda yanda yake son ya zama cikakken mai kuɗi a rayuwarsa. A hankali ta ce, saura sati 3 bayan sallah da sati 2 kenan. A ranta tana addu'ar Allah ya ɗora ta a kansa ko da ba zai bata duka ba. To kin san dai ni ma ba wani kuɗi ne da ni ba. Talaka ne da ke fafutuka wajen ganin na samu na kaiwa bakin salati. Don haka magana ta Allah ba zan iya baki ₦15,000 ki kyauta da shi ba. Ni kuma ina nan baki buɗe. Amma gobe da safe idan Allah ya kai mu zan baki 5,000 ki bayar, Allah ya sa mata albarka. Tunda dai kin san baki da gashin wane ba lallai ne kice sai kin yi irin kitson wance ba. Su ma kuma sun san baki da shi tunda ba sana'a kike yi ba. Kallonsa ta yi cikin duhun tana jin wani baƙin ciki da takaicin maganarsa ta ƙarshe, wai ita ba sana'a ba. Ko ya manta cewa shine ya hana ta yin sana'ar akan dalilin sa mara kan gado, wai dan kar mutane su yi tunanin ya gaza kulawa da iyalinsa har sai ta haɗa da sana'a. Sannan kuma idan shi ya manta ai ita bata manta ba.
Yanda ya kasa ya tsare a lokacin da ta fara sana'ar sai da murhun gawayi da su kayan miya tana samun taron kwabo. Yake bin dare yana kwashe mata su har sai ta gaji ta yi masa magana. Shine ya fara boron kunya akan ba za ta sake yi masa sana'ar kaskanci a gida ba, ta zo tana ɗora masa cewa ya ɗaukar mata kuɗi. Tun daga ranar ya ce wallahi ko da bai sani ba, idan ta sake ta ƙara yi masa wani abu da sunan sana'a a cikin gida to a bakin aurenta. Amma shine yanzu tsabagen ya raina mata wayo, zai wani ce mata ita da ba sana'a take yi ba. Danne zuciyarta ta yi wajen ganin bata faɗa masa baƙar magana ba, gudun samun saɓani da wannan daren da duk al'ummar gidan suke bacci. Ta ce shikenan, hakan ma na gode, ala amfana. Jin abin da ta faɗa ne ya sa shi sakin fuskarsa da ke haɗe, don tunda aka fara maganar kuɗi ya yi tunanin za ta matsa masa ne, shi yasa ya ɓata rai. Sai cewa ya amin amin Umaima ta, shi yasa nake ƙaunar ki da yawa, kina da sauran fahimta ta. Bata ce masa ci kanka ba, ta yi addu'ar kwanciya bacci ta shafa tare da rufe idanuwanta, wanda hakan ya sa shi shi ma yin addu'ar ba tare da ya damu da rashin amsawarta a gare shi ba. ₦5,000 ya ƙirga ya bata, tare da ₦200 ya ce ta yi kuɗin mashin zuwa da dawowa wajen kai kuɗin. Bata nuna masa komai ba, ta sa hannu biyu ta karɓa tare da godiya, saboda ita aiko 5,000 ɗin bata yi tunanin za ta samu daga gare shi ba saboda sanin hali. Wanka ta yi bayan fitarsa, ta shirya kanta da Amir, ta rufe ƙofar kewayen nasu da kwaɗo. Kamar yadda ta yi tsammani, zaune ta tarar da Hauwa'u da Zainab matan yayin Talawal suna zaune ƙarƙashin bishiyar da suke shan iska tsakar gida har da ita. Idan ba ta da abin yi, ta tsaya suka gaisa tana tambayar yara, suka tabbatar mata sun tafi makaranta. Sallama ta yi musu kan za ta fita unguwa, ba za ta jima ba, suka yi mata a dawo lafiya. Yanzu ga 5K ya bani, bari ki gama aiki sai mu ƙarasa gidan Anta Halimar na bata, saboda kin san sha'anin kuɗi, kar na je na kashe su na zo ina zara idanu na sha caccaka a wajen amma. Dariya Maimuna take yanka cabbage ta yi, ta ce wallahi fa da gaskiyarki, ko ni kin san idan na ga idon kuɗi hannuna har ƙaiƙayin kashe su yake yi, idan ban da su kuma na fi kowa shiga damuwa, za ki ga har wani ramar dole nake yi a tsaye. Dariya Umaima ta kyalkyale da shi jin abin da ‘yar uwar tata ta faɗa, ta ce ke dai bari kawai, amma fa kuɗi sun yi a rayuwa, inda a ce kana da kuɗinka yaushe za ka tsaya kana wani laɓe-laɓe akan a baka su ana ɗaga maka hanci da baki don kana auren mutum. Maimuna da ta gama yanka cabbage ɗin ta buɗe jakarta ƙarama da ke ajiye akan kujerar falo, ba tare ta baiwa Umaima amsar maganar ta faɗa ba, ta ce ina da 20,000 a wajena wanda baban Kamila ya bani na ba da nawa contribution ɗin, amma yanzu tun da 15K suka ce kowa zai ba da, ga wannan 5,000 ɗin ki haɗa da ta baban Amir, kin ga ya zama 10,000 kenan, sai ki bayar, ni ma sai na miƙa nawa. Ta ƙare maganar a san take sanya mata 5,000 ɗin a cikin hannunta. Umaima da ke jin zuciyarta cike da ƙaunar 'yar uwar tata, duk da kowa uwarsa daban-daban ne, amma ta tabbatar ko cikin 'yan uwanta da suke ciki ɗaya babu wacce take mata ko kwatankwacin abin da Maimunan take mata. Ta buɗe baki da niyyar godiya, amma sai Maimunan ta tara numfashinta da sauri da cewa dan Allah dan Annabi Umaima kar ki yi min godiya. Na sha faɗa miki ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Idan kina min godiyar nan ji nake kamar wani bare can na tafi na je na yi wa alheri ba 'yar uwata ta jini ba, wanda na tabbatar idan da a ce ke ce a matsayin da nake ciki za ki yi min abin da nake miki ninkin balinkin. Dan Allah idan godiya za ki yi min ki riƙe kayar ki, bana buƙata. Da sauri Umaima ta rungume Maimuna, hawaye na sauka a idanta, zuciyarta cike da ƙaunarta da kuma fatan Allah ya bata abin da za ta saka mata a rayuwa irin na halaccin ta gare ta. Tace ina matuƙar ƙaunar ki ‘yar uwata, Allah ya bar min ki. Ni ma ina ƙaunar ki sosai ƙanwata, Allah ya bar mu tare. Da sauri Umaima ta ɗago tana dariya a sanda take goge hawayen fuskarta da murmushin tuno baya na yanda suke faɗa da Maimuna idan ta buɗi baki tace ita ce yayarta. Wallahi ni dai ban yadda ba, ni ki daina cewa ke yayata ce. Ai idan wani ya ji kina faɗa sai yayi tunanin irin kin bani shekaru ɗin nan. Nan kuwa ba a san kwata-kwata wata 6 kika bani ba. Ita ma Maimunan dariya ta yi, wanda da gangan dama ta kira ta da ƙanwar tata saboda ta san sai ta tanka kasancewarta mace mai tsananin son shekaru tun suna ƙanana tun ba su kai haka ba. Ta ce amma dai kin san ko kwana ɗaya na baki na girme ki ko, balantana kuma har watanni 6. Hira suka ci gaba da yi har Maimuna ta ƙarasa shiryawa. Umaima ta goya Amir da tun fitowarsa a gida bacci yake yi, suka fita daga gidan bayan Maimuna ta bar wa mai aikin ta sallahu idan Kamila ta dawo daga makaranta ta ci abinci ta kai mata ita gidan yayarta Anta Halima da ke gaba kaɗan da gidan Maimunan. Bai fi tafiyar minti 6 suka yi ba suka iso gidan. Nokin suka yi, mai gadi.
Ya buɗe ƙofar ya fito, ganin wayan da ke knocking ɗin ya gaisar da su, saboda fahimtar da yayi kannan matar gidan ne ya ba su hanya suka wuce, bayan ya tabbatar musu da cewa tana nan a san da suka tambaye shi. Gidan Anta Halima babban gida ne mai kyau da tsari, wacce take auren wani attajirin mai kuɗi da za a iya saka shi a cikin layin masu kuɗin garin a sahu na huɗu ko cikin biyar. Wanda ya yi amfani da wannan damar ya sama mata aikin gwamnati bayan ta yi digiri ɗinta, tana kuma ɗaukar albashinta mai kyau, wanda take amfani da wannan damar wajen son ganin ta ƙasƙantar da na ƙasa da ita idan bai kai ta arziki ba. Ba ma kamar Umaima da kowa a gidan nasu yake jin haushinta idan aka cire Maimuna, wanda kuma ba komai ne dalilin nasu ba sai dan ya kasance ita kaɗai ce a kaf matan gidan nasu ta aure miji mai ƙaramin ƙarfi. Sai kuma ta yi rashin dace da shi mijin bai iya kashewa mace kuɗi ba, sai ɗan banzan nuna isa da iko. Zaune suka same ta ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, hannunta riƙe da remote, tana baiwa 'yar aikinta da ke durƙushe a wajen umarnin abin da za ta girka musu a matsayin abincin rana kafin yaranta su dawo daga makaranta. Fuska ta ɗan saki tana musu maraba, cike da girmamawa suka gaida ta. Da yake ita ce babbar yayarsa a gidan, wanda ɗanta na farko ma Umaima wata 2 kawai ta bashi. Kukan da Amir ya fara ne alamun ya farka, ya sa ta kunto shi a bayanta tare da bashi ruwan da mai aikin Anta Haliman ta kawo musu. Shi dai wannan ɗan ban san kukan banzan uban wa ya ɗauko ba, tunda mu dai kaf gidanmu da zuri'armu babu rigimamme da ya irin kukansa. Ban ƙi ma a ce muna da masu taurin kai da suka fifita farin cikin sama da na iyayensu ba. Umaima da ta fahimci inda maganar ta dosa, ganin yadda Anta Halimar take kallonta a daddage, sai ta ɗauke kai ba tare ta ce mata ƙala ba. A ranta tana mamakin irin ƙiyayyar da Anta Haliman ke mata, sai ka ce ba uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ba. Maimuna ce ta katse shirin da gurin ya ɗauka ta hanyar miƙa wa Anta Halima 15,000 ta ce, "Anti ni ga nawa contribution ɗin, dama shi muka kawo miki." Ta ƙare maganar a ranta tana addu'ar Allah ya sa kar ta yi wata maganar kuma wanda zai ɓata ran Umaima idan ta ga nata kuɗin bai kai kamar yadda aka faɗa ba. Sakin fuska Anta Halima ta yi tana ƙirga kuɗin ta ce, "Kin ga inda ake abin arziki ƙanwata. Allah dai ya raba mana zama da matsiyata, ya kuma haɗa mu da waɗanda ba su kaɗai ne za su ke morar mu ba. Idan kin koma gida ki ce ina gaida baban Kamila, saboda ni na san wannan alherin daga gare shi ya bullo." Sun koyar da kai Maimuna ta yi tana jin babu daɗi a ranta. Na ganin yadda yayar tasu take ƙoƙarin saka girmanta ta take a wajen su da za ta iya haifar su. Umaima da ke ƙoƙarin haɗiye fushinta wajen ganin bata maida wa antin tasu magana ba ta ce, "Ni ma ga nawa nan, iya abin da na ga zan iya bayarwa kenan." Ba ta ta jira jin abin da Anta Halima za ta sake faɗa ba, ta saba Amir a kafaɗarta tana kallon Maimuna da ita ma take kallon ta tace, "To ni na wuce gida, sai mun yi waya." Sannan ta kalli Anta Halima da ke ƙirga kuɗin da ta bata tace, "Anti, sai an jima." Daga haka ta juya ta fice daga falon ba tare ta waiwaye su ba, duk da kiran sunanta da Maimuna take yi ta jira ta ta zo su tafi. A san take gama ficewa daga falon ta tsinci muryar Anta Halima na faɗin, "Harka dai da matsiyacin mutum bai yi ba a rayuwa. Ni dama da gangan na yanke 15K ɗin nan saboda na ga kamun ludayin kowane ɗan iska. Ni dama na san babu wajen wacce za a samu gibi a kuɗin nan sai wajen Umaima." Da sauri ta fice daga falon ba ta tsaya jin ƙarshen maganar ba, idanunta na cikowa da hawaye har ma ba ta ganin gabanta da kyau. Wanda kamun ta ƙarasa bakin kwalta ta tari mashin tana share hawayen da ke mata sintiri a fuska ya fa ƙirga. A ranta tana raya cewa da izinin Allah ita ta sake zuwa gidan Anta Halima ta yi hannun riga kamar yadda ta yaye wa kanta zuwa gidan Anta Asma'u. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.